Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Jam'iyyar Labour Party ta ce babu abin da ya dace ta yi illa dai ta garzaya gaban kuliya domin neman haƙƙinta a wurin hukumar zaɓe. A nan Kano dai jam'iyyar APC ta buƙaci hukumar zaɓe ta ƙasa INEC da ta bayyana zaɓen gwamnan Kano a matsayin wanda bai kammalu ba, wato inconclusive. Kuma gaba ce da wasu mabiya jam'iyyar ke cewa babu wanda suke zargi da kai ta makabartar siyasa illa dai wasu daga cikin jagororin jam'iyyar.
Ba za ka kira 'yan jam'iyya ka gurgutar da su ba, inda za a bada kaya ka bada kaya, inda za a yi masala ka ga masala, ka je ka jawo hannunka ka nannaɗe sai da aka kayar da mu.
Duka ta cikin wannan shiri Hangen Dala. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Tun bayan bayyana Asiwaju Bola Ahmad Tinubu a matsayin zababben shugaban ƙasar Najeriya, wasu daga cikin waɗanda aka fafata da su a wancan zaɓe na ranar 25 ga watan Fabrairu ke cewa suna da ja dangane da yadda zaɓen ya kasance. Yanzu haka dai jam'iyyar Labour da ɗan takarar Peter Obi sun garzaya gaban kuliya, wato dai kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe, domin ƙalubalantar nasarar Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Cikin takardar koken dai jam'iyyar Labour ta buƙaci kotun da ta bayyana zababben shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu a matsayin wanda bai samu nasara a wancan zaɓe ba. Irin wannan dai ta baya hatta a nan jihar Kano tun bayan da hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta bayyana Injiniya Abba Kabiru Yusuf na jam'iyyar NNPP a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan Kano da samun ƙuri'u mafiya rinjaye. Jam'iyyar APC ke cewa tana da ƙorafi game da hanyoyin da aka bi wajen tattara wancan sakamako. A wannan rana dai bayan wani zaman ganawa da manema labarai, masu ruwa da zakin jam'iyyar sun yanke matsayar cewa za su je gaban kotu domin ƙalubalantar zaɓen, tare da buƙatar hukumar zaɓe da ta bayyana zaɓen a matsayin wanda bai kammalu ba, wato dai inconclusive.
Mun faɗi a koda yaushe cewa shi mulkin nan Allah ne yake ba da shi, kuma in ya so zai bayar, in bai so ba zai bayar. Jam'iyya ta tsaya ta yi duba da abubuwan duk da suka faru akan wannan zaɓe da aka yi, kuma sun fito da al'amari wanda yake na hakki na al'umma da hakki na jam'iyya, wanda ya zama wajibinmu ne mu bi bayan wannan sakamako da ƙuduri da jam'iyya ta yi. Saboda haka muna kira kuma bi izinin lahi za a ga abin da Allah zai yi. Idan ya yi za mu karɓi abin da Allah ya yi kamar yadda muke faɗa a ko da yaushe. Muna gode wa 'yan jam'iyya da shugabanni da sauran mutane da yawa da suka yi ta kiran akan cewa lallai abin da ya dace na mataki a bisa doka ya zama wajibinmu ne sai mun yi. Saboda haka wajibinmu za mu bi abin da yake na doka, mu tabbatar da cewa lallai an cimma wannan matsaya. Idan Allah bai yi ba, wannan kuma wani abu ne daga Allah subhanahu wataala.
Ɗan takarar gwamnan Kano kenan a jam'iyyar APC Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, sai dai kuma wancan kalamai za a iya cewa ya bar baya da ƙura, musamman da muka jiyo tsohon sakataren yaɗa labaran jam'iyyar PDP Honorable Bashir Sanata na cewa ko babu komai akwai abin mamaki game da wancan zama.
Na yi takaici yadda na ga Gawuna ya fito yana maganar su sun kalubalanci zaɓen da aka yi, ba su yadda sun faɗi zaɓe ba, za su ɗau mataki na gaba. To ya kamata ka gane cewar tuntuni siyasa ta yi ma ritaya, sai dai a kwaci kujera ta ciyaman wacce take kamar naɗi ce a baka, amma kujera zaɓaɓɓiya musamman ta gwamna a jihar Kano ba irin ku ake zaɓa ba. Ku ne fa mutanen da kuka je kuka lalata sakamakon zaɓen da al'ummar jihar Kano sama da mutum miliyan 2 suka zaɓa, amma kuma kake tunanin wai kai da kanka a tsaye da kai takara ka zo ka ci zaɓe har ka zama gwamna. Bayan wannan zaɓen ma da aka yi, kasancewar kai ne ɗan takarar gwamna, ƙaramar hukumar kamata Nasarawa baka ci ba, amma har kake tunani gami da da'awar cewar wai an muku magudi ko an ƙwace muku zaɓe. Ku da kuke da gwamnati ai ba mai ƙwace muku zaɓe.
Wala Allah suna ganin cewar kamar an yi kurakurai ne wajen aiwatar da shi kansa zaɓen, shine za su je su nemi haƙƙinsu.
To ina su nemi haƙƙin? Ai duk inda aka je an fi ƙarfin ka ai Gawuna a siyasa dai ka zo ka ce za ka yi karo da 'yan Kwankwasiya, ai tarago ne mai ƙarfi da duk inda ka shiga gaba wallahi sai An bi ta kanka a siyasa. Shi yasa muke faɗa ka koma mazaɓar ka, ka fara ciyo akwati da mazaɓa, ka je ka ciyo Nasarawa, sannan ka zo kai tunanin zaka ce an ƙwace ma zaɓe.
Ana ganin ya ciyo akwatin
Amma ƙananan hukumomi 44 a jihar Kano baka ci taka ƙaramar hukuma ba, to waye zai iya ciyo maka tasa ƙaramar hukumar? Zaɓe aka yi sahihin zaɓe mai inganci, wanda kuma ba wai irin zaɓe ne da ake ci na ragwagen gwamnoni da ake kwata musu da 3,000 5,000 ba. An kada kai zaɓe da ƙuri'a sama da 130,000, amma kana magana wai kai ne ka ci zaɓe.
Tsohon sakataren yaɗa labaran PDP Kano kenan, Honorable Bashir Sanata, kuma jigo a jam'iyyar NNPP. Kuma batun samun nasarar ta Abba Gida Gida ta sanya da dama daga cikin mabiya jam'iyyar NNPP magantuwa tare da faɗin lokaci yayi na getta duk wata baraka da suke zargin ta faru a kunshin gwamnatin Gandujiya. Kuma cikin masu wancan son barka akwai shugaban ƙungiyar Abba Gida Gida Support Organization, wato Honorable Abubakar Musaddiq Ibrahim.
Muna godewa dukkanin jagororin wannan jam'iyya ta NNPP. Bayan haka akwai abubuwa wanda suka shafi abubuwan da mai girma injiniya Abba Kabiru Yusuf, zababben gwamna, ya tanadar wa jihar Kano. Wannan takarda ce, abubuwa ne masu yawa, amma a taƙaice harkar ilimi za a gyara ta, za a samar da malamai a makarantu, ajujuwa za a gyara su, asibitoci za a gyara su cikin yadda Allah madaukakin sarki, da bangarori da dama, ruwan sha za a samar da shi, za a kula da tsaro, harkar daba da shaye-shaye duka injiniya Abba Kabiru Yusuf zai maganin su da yadda Allah. Abubuwa ne suna da yawa. Bayan haka akwai yanayin wannan celebration da aka yi, yan uwa al'umma sun nuna farin ciki, al'ummar jihar Kano sun nuna farin ciki, amma sai dai an samu wasu guraren da aka dan samu rashe-rashe. Muna mika jaje da ta'aziyya da wanda suka samu raunuka, Allah ya ba su lafiya, kuma Allah ya kiyaye gaba, a nuna farin ciki cikin lumana ba tare da tashin hankali ba.
Amma wasu na cewa misali wai Allah wai da a jira a ga yanayin kamun ludayin sama
Cikin yadda Allah, injiniya Abba Kabiru Yusuf akwai abubuwa da dama ya wanda ya tanadar wa da jihar Kano, kuma shi aiki ne a faɗa a cika, baya saba magana. Idan ya ce zai abu, ga sanan manufofi ne, ga sanan a cikin takarda a rubuce suke, a rubuce suke. Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya riga ya tsara manifestation, ya riga ya tsara a blueprint masu muhimmanci, masu ma'ana. Shi sa ma na zo da takardar, kuma ga ta nan a hannuna, ina sanar da al'ummar jihar Kano za su ga mamaki cikin yadda Allah madaukakin sarki da taimakon Allah subhanahu wataala.
Shugaban ƙungiyar Abba Gida Gida Support Organization kenan, Honorable Abubakar Musaddiq Ibrahim. A batun bangajiyar da daga yankin kudancin wannan jiha, Sani Yalo Gurjiya na cewa ya zama wajibi su gode wa Kanawa bisa zaɓin Abba Gida Gida a kujerar gwamnan Kano.
Al'ummar Kano ta Kudu, mune muku godiya da irin halaccin da kuka yi, kuka fito kuka zaɓi jam'iyyar NNPP, aka tabbatar da mai girma Abba Kabir Yusuf ya zama gwamnan jihar Kano, da mai girma sanatan Kano ta Kudu Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, da mai girma jagoran mutane na Bunkure Kibiya, ɗan majalisar tarayya Right Honorable Kabir Alasarin Tirakirano, jarumi abokin tafiya. Mune muku godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma muna so mu tabbatar da mutanen Kano ta Kudu za a yi Kano ta Kudu sabuwa a ƙarƙashin jagorancin wa'annan mutanen da muka lissafa muku. Akwai daraktocin campaign tun daga kan mai girma injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso zuwa kan Abba Kabir Yusuf, zuwa kan sanata, zuwa kan 'yan majalisunmu na tarayya da 'yan majalisunmu na jiha, su ma da suka bada gudunmawa, mu ne muku godiya, Allah ya saka da alkhairi. A karamar hukumar Bunkure akwai tsohon shugaban karamar hukumar Bunkure, shine darakta campaign Alhaji Rabi'u Bala Bunkure. A karamar hukumar Rano akwai darakta campaign, shine Alhaji Hamisu, daraktan kamfanin AA na Nigeria Limited. Wannan bawan Allah, mu ne maka godiya, Allah ya saka da alkhairi. Irin gudunmawar da ka bamu na mu tallata takarar nan tun daga sama har ƙasa da irin ɗawainiyar da kai, mu ne maka godiya, Allah ya saka da alkhairi. A karamar hukumar Kibiya akwai tsohon shugaban karamar hukumar Kibiya, shine darakta campaign na karamar hukumar Kibiya, shine Alhaji Shehu Yusuf mai kwaf ɗaya. Shi ma wannan darakta campaign ne na karamar hukumar Kibiya, ya ba da gudunmawa, mu ne masa godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Sani Yalo Gurjiya kenan daga NNPP karamar hukumar Bunkure. Yankin da muka jiyo matashi Balaraba Ozil na jam'iyyar APC na godiya ga wasu jagororin jam'iyyar NNPP bisa jajircewa na kai yankin ga tudun mun tsira.
Musamman mutanen da aka zaɓa aka ba su datoti campaign ɗin, mutanen da suka zama masu madafun iko a yanzu, musamman wanda aka ɗauko ko sai gamma, aka ɗauki mutum mai hazaƙa, mai amana, aka ba shi data game, aka ce ya riƙe wannan lokacin gamman, duk inda za a iya kawo ta cikin amana, cikin da'a. To dole mu gode wa mutanen da suka wannan ƙoƙari, suka ba da gudunmawa, suka riƙe wannan yan majalisu namu guda uku, kowanne haka suka kawo ƙuri'arsa ta ranar Bunko Kibiya Intet, haka suka riƙe amana suka kawo kujerar Honorable Kabi Alasarin ranar Bunko Kibiya, suka kawo ta Intet, haka suka riƙe amana suka kawo kowace lokacin gaman tasu, suka kawo ta da ƙuri'u masu yawa akan Honorable Kawu Sumaila, shi ma ya zo da ƙuri'unsu kowanne ba matsala. Wayannan mutane guda uku su ne wanda za mu bayyana muku sunayensu, musamman a ƙaramar hukumar Bunkure akwai Rabi'u Bala, ya yi shine data kafe ɗin wannan harka, kuma ya ba da gudunmawa 100%. Haka in muka zo Rano local government, nan ma akwai Alhaji Hamisu manaja, wanda kayi taka kayi ta rago, ka taimaki harkar nan tun kafin ma yanzu kake ta ƙoƙari, kayi ta ƙarƙashin ƙasa, kayi ta fili. Alhaji Hamisu manaja, Allah ya saka maka da alkhairi. Da ta campaign ne kai mai amana, mai kishi, wannan kuma mun gwada mun gani, mu ma shaida ne. Haka idan muka koma Kibiya, muna da Alhaji Yusuf mai kwab ɗaya, tsohon chairman din karamar kuma Kibiya, shi ma hidima da ta campaign ne a wannan yanki, kuma Allah ya saka maka da alkhairi, kai ma ka ba da gudunmawa. Da haka duk mutanen da suka taimaki wannan harka, mutane kuma da suka karɓi amana Kabiru Alhassan kuma suka kawo masa ita hannu da hannu, to da haka mutane masu muhimmanci a yankin nan, mutane kuma masu mutunci. Wayannan mutane guda uku su ne wanda suka yi wa Kabiru Alhassan director campaign, kuma suka yi wa wannan shauran yan majalisu guda uku na Rano Bunko Kibiya, suka yi wa Kawu Sumaila. Da haka wayannan mutane abin da za mu gode musu ne, kuma za mu jinjina muku, an ba ku amana kuma kun kawo amana inda ake so. Allah ya saka da alkhairi.
Matashi Balaraba Ozil kenan na jam'iyyar APC. APC da wasu ke cewa tun gabanin wannan lokaci sun sha faɗa a gyara, amma gyaran ya gagara samuwa. To amma dai duk da haka ba za su rasa abun faɗa ba, kamar yadda matashi Bashir Shata Kabo ke cewa.
A madadin ƙungiyar nan da aka kafa shekaran jiya mai taken APC ta jihar Kano ina mafita, muke so mu gode wa al'ummar jihar Kano bisa zaɓen da kuka yi mana na jam'iyyar APC. Iya wannan ƙuri'o'in da muka samu, to mun gode wa Allah kuma mun yaba muku. Mun san cewar an ɓata muku, amma wannan tsarin da aka yi na zaɓe, mun san ba da Rabi'u kai zaɓe ba, da mai girma Suleimanu Abdulrahmanu Kawu Sumaila muka yi zaɓe. To mun da ba dan Abdulrahmanu Kawu Sumaila ya bi tsarin nan ba, a Kano ta Kudu ba za mu faɗi ba. Ballantana har ya gama da Kano ta Kudu, ya zo Kano Santare, ya kawo Kwankwasa ɗauki, har ya nemi zai tafi Kano ta Arewa. Muka tsaye da shi, muka ce dan Muhammadu Rasulullahi ka ƙyale mana wayannan yan kujerun da muka samu, kar ka zo ma Kano ta Arewa ka hargitsa mu. Saboda haka abin da mai girma gwamna kai mana, da abin da mai goban jam'iyya muke zargin kun yi mana, da mai girma wannan shugaban MD din na Karota wajen hargitsa yan adere sau, ku kuka ja mana, ku ka kayar da mu wannan tsarin, ba ku yi mana adalci ba.
Kana so ka ce kenan ku a matsayin ku na 'yan APC, ku da kanku kuka je kuka yi wa kanku da kanku antifati?
Ba magana antifati aka masu ba, magana muke ta faɗa ta gaskiya. Ka a rabu da Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, kada a rabu da irin su Kabiru Alhassan Rum. Kaga suka zo suka haɗu, kawun nan ya haɗa su tsaf, suka tafi Kano ta Kudu, aka je aka yi mana wannan aika aika, kuma ba wanda ya ja mana irin Ganduje. Ba za ka kira yan jami'a ka gurgutar da su ba, inda za a yi masala kai ga masala, ka je ka jawo hannunka ka nannaɗe, sai da aka kayar da mu. Anya ko baba ba ku haɗa kai da tsohon mai gidanka ba, mai girma Kwankwaso, aka yi mana wannan aika aika da abin da ba daidai ba. To muna ga wa dukkanin wani ɗan jami'a a ɗaura ɗamara, za a zo yanzu a haɗu a gyara jam'iyya, musamman ƙarƙashin ƙungiyar nan ta APC ina mafita ta jihar Kano, wacce aka naɗa ni a matsayin ciyama.
Bashir Shata Kaba kenan, guda cikin 'yan halaliyar jam'iyyar APC. Daga yankin Dawakin Kudu ma dai an jiyo musu Bahu Mahmud ɗan canji da ke zaman jagoran jam'iyyar NNPP ƙofar yamma, ya shigo da tasa godiyar da ban gajiya ga ahalin jam'iyyar.
Ina mai miƙa saƙon taya murna da samun nasara da Allah ya bawa 'yan takarkarinmu guda biyu, Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, da Abba Makama Gano, bisa ga samun gagarumin nasara ga Allah subhanahu wata'ala ya bamu a wannan zaɓe. Ba abin da zamu ce da Allah sai godiya. Sannan kuma muna mai miƙa jinjina ga ainihin jagoran mu, kwamandan yaƙi, Alhaji Rabiu Baba Nagogo Gano, bisa ga jajircewar da ya yi har Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da wannan nasara. Ba zan manta ga DG Jagaba Abba Aminu da ainihin shugaban jam'iyyar NNPP na Dawakin Kudu Yusuf Ɗan Bagina da Abdulmumini mai POS da Dr. Ahmad Tamburawa da ainihin jajirtacce Buharin Dawakiji da sauran manya-manyan jajirtattu irin su Rabiu Aminu da sauransu. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya yi riko da hannunsu, ya ba su ikon sauke nauyin da Allah ya ɗora musu.
Ba wai ga musu bahu Dawakin Kudu ba, shi ma dai Nasiru Salihu daɗin kowa ya shigo da taya murna ga zababben ɗan majalisar jiha na ƙaramar hukumar Wudil.
Muna taya mai girma zababben ɗan majalisar jiha Alhaji Abdullahi Manaja da samun wannan kujera, da shi da gwamnansa Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida. Da haka kuma muke sake godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da wannan zababben rab namu Shak Malam Abdulhakim da Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila. Muna mika godiya ta ga Allah subhanahu wa ta'ala da muryar jama'ar mazaɓar Lajawa da ƙaramar hukumar Wudil. Allah ya muku taya riko, Allah kuma Ubangiji ya sa ku yi adalci akan abin da jama'a suka zaɓe ku.
Amma misali ana ganin ku fa 'yan wata jam'iyya ne ta daban ga misali.
To ai mu duk wanne ya zo zai yi wa jama'a adalci, mu muna tare da shi, ko da a jam'iyyar Labour yake ko ta APGA. Dalilin abin da yasa ba wai wani abu bane, roman demokradiyyar da zai zo ya shimfiɗa mutane da kuma jajircewar da muka ga suna yi tun da can, kamar shi mai girma sanata, Allah ya taimake Da ci gaba da jajircewar da yake akan jama'a da yankinsa da kuma ƙasa da kuma state baki ɗaya.
Amma idan za ku yi wannan batun, anya ba a ce kamar jam'iyyar ku kuke yi wa zagon ƙasa ba misali?
To, ai mu mun ce maka jama'a muke wa, ba wai jam'iyya ba. Da haka in aka ce jama'a ake wa, duk wanda ike in ma a ina yake mai kirki ne wanda zai yi wa jama'a adalci. To don haka mu shi muke so ya kawo mana ci gaba. Nan kuma nake miƙa saƙon murna ga Abdullahi Manaja akan wannan kujera tasa da yi. Allah ya taimake shi, Allah ya taimake mu.
Nasiru Salihu daɗin kowa kenan daga yankin ƙaramar hukumar Wudil. A jam'iyyar NNPP da Alhaza Nasiri Darma ya shigo da faɗin Kanawa su sha kuruminsu, domin kuwa gwamnatin Injiniya Abba Kabiru Yusuf za ta kasance ne gwamnatin jin koken al'ummar Kano.
'Yan jihar Kano kun nuna halacci, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Shi kuma Abba Gida Gida, Allah ya bashi ikon sauke nauyin da ya rataye a wuyansa, Allah ya sa ya fita kunya al'ummar jihar Kano, Allah ya sa ya fita kunya dukkan wani ɗan jihar Kano. Kuma Abba Gida Gida zai zame wa al'ummar jihar Kano alkhairi bi izinin Allah.
Wasu suna ganin ba ku cinye 'yan majalisun ku gaba ɗaya ba, ana ganin kamar ita ma APC ta yi ƙoƙari sosai.
A APC ba ta yi ƙoƙari ba, domin 'yan majalisun mu kaga ai mun ninka su, 'yan kaɗan suka samu a kanmu, don haka ai mu ne gaba da su, mu ne a kansu, kuma mun samu nasara sama da su. Don haka mu yanzu fatan mu Allah ya sa Abba Gida Gida ya zama alkhairi ga al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya.
Me al'umma Kano za su sare yanzu daga wannan sabuwar gwamnati?
Sabuwar gwamnati za ta zo da sauye-sauye. Abba Gida Gida zai auren zaurawa. Abba Gida Gida zai ji koke-koken al'ummar jihar Kano fiye da waccan gwamnatin da ta shuɗe.
Ina batun a kira su gwamnatin da suka faɗa ce ku zo kuma ai da ku?
Yawa wannan muna kiran su, duk wanda ba zai sa damuwa a zuciyarsa da bakin ciki ba ya zo Abba Gida Gida. Abba mutum ne mai yafiya, Abba Gida Gida baya riko, Abba Gida Gida mutumin kirki ne. Wallahi duk wanda yawa Abba laifi, Abba ya yafe masa.
Alhaza na Sidi Darma kenan, wanda fitarsa ke da wuya sai muka ji wata kwaransa Ibrahim Wadata Karkasara, shi ma ya shigo da makamancin waɗannan kalamai.
Suka fito suka zaɓi jam'iyyar NNPP, suka zaɓi Abba Gida Gida a matsayin gwamnan jihar Kano. 'Yan majalisunmu na tarayya, 'yan majalisunmu na jiha, 'yan majalisunmu na dattawa, Ubangiji Allah ya kama, Allah ya riƙa.
To kai takara a baya kuma ga yadda ta kaya, yanzu me aka sa gaba?
Alhamdulillah, jam'iyyar NPP ita ce a gaban mu, nasarar jam'iyyar NPP ita ce a gaban mu.
Ai kun riga kun samu nasarar, me kuka shirya al'umma yanzu?
Ayyukan raya ƙasa, ƙarfafan matasa, jin daɗi da walwalar al'ummar jihar Kano baki ɗaya.
Wasu na ganin kamar Kwankwasiya, gwamnatin Abba Gida Gida za ta tattarar da abubuwa da yawa a ofis. Za ku iya ɗaukar nauyin da yake kan?
Eh, gaskiya ne, an yi yanke-yanke, sun ce da suka dama haka za a sha, sun dama mun sha da ɗaci mu ji da daɗi ba. Cikin yardar Allah za a gyara, kowa zai amfana, al'ummar jihar Kano ita ce a gaban mu.
Aiki za ku yi ko bibiyar abubuwan baya?
Maganar bibiya ba maganar bibiya, nasarar Kano ita ce a gaban mu, aiki za a yi, aikin da zai amfani dukkanin ɗan jihar Kano.
A ina batun alƙawarruka da kuka yi wa musamman ɗalibai, tura karatu da sauran ayyuka, haihuwa kyauta da batutuwa da yawa?
Wannan kabar da ƙasa in ji mai ciwon ido, in Allah ya da dukkanin wani alƙawari da Abba ya, Abban mutum ne jajirtacce nagartacce, zai tabbatar da alƙawarin da yi. Uban tafiya Shehu Sagagi, Ubangiji Allah ya kawo babban rago, Ubangiji Allah ya ida nufi.
Su da aka karɓe su ba da daɗewa ba a jam'iyyar?
Eh, ba da daɗewa aka karɓe su ba, amma aƙida a zuci take, tunani da manufar da iri ɗaya ce. Karamar hukumar Tarauni, dan majalisar tarayya Muktar Umar Yarima da ɗan uwansa Honorable Kabir Dahiru Sule ADS, muna yi muku murna, Ubangiji Allah ya kama, Allah ya riƙa.
Tsohon ɗan takarar majalisar jiha kenan a ƙaramar hukumar Tarauni, Ibrahim Wadata Karkasara. A batun taya murnar da shi ma ambasada Ishau Musa Sharaɗa ya shigo da faɗin Kanawa ba za su taɓa yin da na sani ba a batun zaɓin Abba Gida Gida.
Ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan lokaci, sannan ina godiya ga al'ummar Kano State da suka fito suka zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano. Hakika sun yi abin da ya kamata, sannan sun nuna cewa su 'ya'ya ne, sannan kowa yana cikin farin ciki a cikin wannan al'umma na jihar Kano.
Ba kai jam'iyyar APC ta ce tana duba yiwuwar watakila tafiya kotu ba?
Ka rabu da maganar jam'iyyar APC, jam'iyya ce wacce bata taimaki talaka ba, bata yi mana komai ba, harkar asibiti ta lalace, harkar makarantu ta lalace, amma yanzu ga injiniya ya zo zai ɗauki ma'aikata waɗanda za a tsaya a yi aiki da su, musamman yanzu a ƙaramar hukumar Gwale irin su Alhaji Yusuf ɗan kaka, kaga waɗannan mutane ne waɗanda sun taimaki al'umma, kuma sannan gashi ɗan kasuwa, gashi ɗan siyasa, wanda a cikin MD ɗin nan ma muna masa fatan alkhairi. MD ɗin nan na kasuwar Sabon Gari muna ganin cewa za a iya bashi wannan matsayi.
Amma ba a ce ka yi wa 'yan Gwale ku shigar sauri ba, ina batun ƙaramar hukumar ka ta birni?
Ana magana ƙaramar hukumar Gwale uwa ce a cikin Kano State, kowa zai iya shiga cikin wannan tafiya ta cikin Gwale. Sannan ƙaramar hukumar Birni, alhamdulillah, ita ma mun samu abin da muke so tun daga Injiniya Sagir Koki ya zo zai dora daga inda aka tsaya, sannan zai yi aiki wanda ya kamata.
Abubuwan da muke gani na zahiri yanzu, misali idan ka kalli Kano ta Kudu, muna da wani Rabul SA Abraman Kawu Sumaila, wanda jama'a sai murna suke, suna ta jin daɗi a cikin wayannan abubuwa da yake yi. Musamman yanzu ga SSA Alhaji Abdulaziz Baban Tatigarko, shi kanshi dole mu masa fata alheri a cikin gwamnatin nan, wanda muna fatan za a samu matasan kwamishinoni wayanda za su taya injiniya Abba Kabir Yusuf a cikin wannan gwamnati.
Ambasada Yushau Musa Sharaɗa kenan na jam'iyyar NNPP. Sai dai kuma hakan na zuwa ne a gabar da mabiya jam'iyyar APC irin suna Nasiru Baba Kato ke haƙurƙurtar da magoya baya dangane da rashin nasarar jam'iyyar a wancan zaɓe.
Muna godiya ga Allah, muna godiya ga al'ummar jihar Kano inda aka fito a kaɗa mana ƙuri'a a takararmu na gwamnan jihar Kano mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda Allah ya kasance ya zo a na biyu a jihar Kano. A madadin masoya Nasiru Yusuf Gawuna, muna godiya ga mata da maza da matasa da al'ummar musulmi inda aka fito aka mana addu'o'i na Allah ya zaɓa mana abin da faɗi a jihar Kano. Yau Allah ya zaɓi Abubakar Yusuf a jihar Kano. Mun yadda muka wannan kaddara, Allah ya ba mu ikon cin wannan jarabawa. Kuma jam'iyyar APC muna nan 100% kuma tare da mai girma ɗan takararmu na gwamnatin jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da jagorar mu APC da al'ummar jihar Kano, muna nan za mu ci gaba da tallata APC da manufar APC. Allah ya taimaki mai girma shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Ahmad Bola Tinubu. Allah ya taimaki jagorar mu musamman Sanata Barau Ibrahim Maliya. Allah ya riko da hannayenka, Allah ya taimake ka, Allah ya saka zama sanar president. Muna godiya da al'umma annabi, al'umma musulmi inda aka fito aka mana addu'o'i da zaman lafiya a jihar Kano. A madadin masoya Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da masoya jami'ar APC musamman na ƙaramar kuma Gwale, mun gode. Allah ya saka alheri. Allah ka yi wa Nasiru Yusuf Gawuna ministan Najeriya, Allah ka sa wannan kujerar ya samu ta zama alheri ga al'ummar Najeriya da jihar Kano gaba ɗaya.
Nasiru Baba Kato kenan guda cikin shuhadawu a jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Gwale, ƙaramar hukumar da ɗan takarar majalisar jiha a zaɓen da ya gabata na jam'iyyar PDP Honorable Abdulhadi Dalhata Awilo ke godiya ga al'ummar yankin tare da taya murna ga zababben ɗan majalisar jiha wato Honorable Abdulmajid Isa mai rigar fata.
Ina miƙa saƙon godiya ta da bangajiya ga duk ilahirin al'ummar da suka fito suka kwaɗa min ƙuri'a, musamman mutanen yankina na Ɗorayi. Ina gode musu, sannan ina taya mai girma Excellency Abba Kabiru Yusuf na jam'iyyar NNPP da ya samu wannan dama wanda ya lashe zaɓen gwamna, Allah ya taya shi riko. Sannan na ƙara miƙa saƙon bangajiya da kuma godiya da kuma murna ga abokin takarata Honorable Abdulmajid Isa mai rigar fata wanda ya lashe wannan zaɓe da ƙuri'a mafi rinjaye. To Allah ya riko da hannunsa, Allah ya sa yin na Allah ne, Allah ya taimake mu, Allah ya kawo wa ƙaramar hukumar mu ta Gwale ci gaba da ma jihar Kano baki ɗaya.
Honorable Abdulhadi Dalhata Awilo kenan tsohon ɗan takarar majalisar jiha a ƙaramar hukumar Gwale. Idan kuwa muka sake kome yankin Kano ta Kudu, tsohon ɗan takarar majalisar tarayya a ƙananan hukumomin Sumaila da Takai, Honorable Siraja Idris Kanawa ya shigo da kira ga al'ummar Kano wajen bayar da haɗin kai ga sabuwar gwamnatin Abba Gida Gida.
Muna taya mai girma zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Kwamar Abdulsalam da kuma dukkanin 'yan majalisunmu da suka samu nasara na wannan zaɓuɓɓuka da aka yi. Muna gode wa Allah, duk wani ɗan Kwankwasiya da ke jihar Kano da karamar hukumar Sumaila, babu abin da zamu ce da Allah sai godiya. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Sannan muna kiran al'ummar jihar Kano a sauran mazaɓin da ba a ƙarasa ba. Ina kiran su da su fito kwansu da kwarkwata in aka saka wannan zaɓe su tabbatar cewa sun ƙarasa aikinsu, sun zaɓi jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari domin mu samu yawan 'yan majalisun da wannan zababben gwamna mai farin jini, gwamnan al'umma, ya yi aikinsa da yake so yi wa al'ummar Kano ba tare da an samu tangarɗa ba. Sannan muna jinjinawa mai girma jagoranmu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso baza yadda ya tsaya tsayin daka, ya ki tafiya Abuja, ya zauna shine nan shine nan don ya tabbatar da cewa wannan nasara ta samu. Muna ƙara gode masa, kuma daman abin da muke buƙata a rayuwa a ce ka bi mutum ba rago ba. Muna jinjina Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bisa wannan namijin ƙoƙarin da yi. Sannan muna ƙarewa Allah godiya, kuma mun ji daɗin kalaman da mai girma gwamna mai jiran gado Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya ce duk abin da zai a jihar Kano zai yi wannan abu ne da shawarar mai girma tsohon gwamna kuma sanata kuma jagoranmu na Kwankwasiya na ƙasa baki ɗaya. Wannan abu da abu ne daman da ake sa ran zai zo, abu ne daman da ake sauraron zuwansa. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. Allah, wannan nauyi da ka ɗora Injiniya Abba Kabir Yusuf, Allah ka bashi ikon sauke nauyin da al'ummar Kano suka ɗora masa. Kuma kira na biyu shine da zan yi wa al'ummar jihar Kano a fito a bai wannan sabuwar gwamnati haɗin.
Honorable Siraje Idris Kanawa kenan, jigo a jam'iyyar NNPP. NNPP daga banin wannan lokaci an jiyo yadda aka rinka jifanta da ƙalubale na ganin sabuwar jam'iyya ce wato dai za ta yi wahalar karɓuwa a wurin al'ummar Kano. To amma samun nasarar Abba Gida Gida a wannan jam'iyya na zaman wani batu da Bahaushe ke cewa zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shaho sai ya kai. Kuma duba da irin kalaman da suka rinka giftawa na cewa idan an isa a ɗauko sabuwar jam'iyya kuma ta kai labari. Yanzu haka dai ƙarshen tuka-tuka tek, domin kuwa mai faruwa ta riga ya ta faru, amma dai Bahaushe na cewa tuna baya shine roƙo, kuma ko babu komai ajiya maganin wata rana.
Wannan zaɓen ya firgita Kwankwaso, ya tsuni ban taɓa ganin zaɓen da Kwankwaso ya tsorata da shi ba ma irin wannan. Dalili na, so uku ana canza mai kwamishinan 'yan sanda. Uku an canza, duk awa 3 sai an canza mai kwamishinan 'yan sanda, duk 3 hours a canza, ban yadda ba zai take mu. Duk awa 3 sai an canza mai INEC, wa za su take ni. Ni ban taba ganin tsoro irin na wannan na Kwankwaso ba. Wannan magana da yake, 'yan Kano ina gaya muku.
Sun ce ba su da inconclusive ba.
To inconclusive ba zuwa take, mu ma fata muke mu inconclusive. Wancan daman ba ya je ya shishirya ba ne, muka zo muka yi ta yi abin sa da aka zo zaɓe na gaskiya bai ga da muka yi mai da aka inconclusive din ba. Ai ba mu ma ba ma fatan a ce har sai an kai inconclusive za mu yi. Allah ba zai dawo da Kwankwaso da Kwankwasiya kan mulkin jihar Kano ba.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Masu sauraro, a madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.